Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Siriya.
Mu ma ba ma goyon bayan Daurawa.
Me alaƙar protest da a
Kuma zanga-zanga tana nan, ba gudu ba da baya, duk wanda bai fito ba Allah ya tsine mai albarka.
Rikicin zanga-zanga, 'yan TikTok sun jawa Malam Daurawa kunne kuma sun sha alwashin ba gudu ba ja da baya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine tun bayan wani faifan bidiyo da Malam Ibrahim Daurawa ya wallafa a kwana 2 da suka gabata, inda ya ce baya goyon bayan zanga-zanga saboda ya ga abin da ya faru a ƙasashe irin su Afghanistan, Libya, Syria da sauransu. Wanda hakan ne ya sa ya ce baya goyon baya saboda irin bala'in da ya afku bayan mummunar zanga-zanga da ƙasar ta yi. To ana cikin haka ne kuma 'yan TikTok, manya-manyan 'yan TikTok wanda suke shirin haɗa gagarumar zanga-zanga a 1 ga watan da za mu shiga, wato 1 ga watan Agusta. Lalle sun tabbatar da cewa ba gudu ba ja da baya, sannan kuma sun jawo Malam Ibrahim Daurawa kunne kan cewa ya fita a sha'anin siyasa. 'Yan manya-manyan TikTok dai sun ƙara bayyana cewa lalle suna zargin malamai da kuma sauran masu hannu da shuni a ƙasar nan gurin jefa talakawa a halin ha'ula'i. To ma sauraro, ga nan dai faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Siriya.
Mu ma ba ma goyon bayan Daurawa saboda mun ga abin da ya faru a lokacin Pantami a zamanin Buhari. Ba za mu yarda da Daurawa ba saboda ma'aikacin gwamnati ne, ba za mu yarda da abin da yake faɗa ba. Ba ma goyon bayan Daurawa saboda ba zai taɓa bijiro iyayen gidansa ba, su suke biyan sa suka ba shi mulki. Ba za mu yarda da Daurawa ba saboda ba awo yake yi ba, abincin da yake ci ma su suke bashi, ba awo yake yi ba, bai san halin da Najeriya take ciki ba. Ba ma goyon bayan Daurawa, ba mu yarda da shi ba saboda ba cefane yake yi ba. Ba ma goyon bayan Daurawa saboda ba yawo yake yi a Najeriya yana ganin abubuwan da suke faruwa ba.
Ta zaɓi wannan tsohon yana zaman lafiyar shi aka da ko kama na bala'i. Ba za mu yadda ba, kuma zanga-zanga tana nan, ba gudu ba da baya, duk wanda bai fito ba Allah ya tsine mai albarka. A yaƙi mutanen tsinannu matsiyata yin iska. 2014 lokacin da Jonathan yake shugaban ƙasa a Najeriya, wannan Yahudawan sun kawo mishi wannan takardar don ya sa hannu a yadda da auren jinsi, namiji auren namiji, mace auren mace. Ya ce ba zai ba, Bible ɗin shi ya hana. Za su taimake shi zaɓe na 2015 don ya ci zaɓe, ya ce shi ba zai ba, gare ya faɗi kujerar. Aka rasa wannan nasara ga wurin wannan mutane. Buhari ya zo da yake azzalimi ne, shi ma ya ce ba zai sa hannu ba saboda addinin shi bai yadda ba sa. Haka a gama da 2018 aka Buhari ya gama, wannan tsohon na zuwa daga kudu, wanda yan arewa wannan da malamai suka ce ai Muslim Muslim ticket, shugaban kasa musulmi ne, mataimaki ai musulmi ne. Suka kawo wannan kudiri shekara ɗaya da kwanaki da cin zaɓen su, suka sa mana hannu cewa an yarda namiji ya auri namiji, ƙato ya auri ƙato, ƙatuwa ta auri ƙatuwa, wanda irin wannan.
Saƙonka ya iso gare ni. Me alaƙar protest da a gaya wa duniya cewa halin da ɗan Najeriya yake ciki, babu ruwan sha mai kyau, babu magani a asibiti? Muna fama da matsalar tsaro, a shiga har cikin gidanka a kashe ka, ai kidnapping ɗinka. Ga jami'o'inmu na university ga su nan za a siyar da su. Ga shi nan an rattaba hannu kan dokar da za ta ba da dama a yi luwaɗi da kuma maɗigo. Kana da damar da za ka auri biri ko ka auri jaki ko ka auri wannan power bank ɗin. Doka ta baka dama. Kai yanzu wannan dokar kake goyon baya? Kai ko anya musulunci kake wa aiki? Anya musulunci kake wa aiki? Ni ba malama bace. Ta yiwu ka fi ni ilimi, amma ta yiwu ni kuma na fi ka sanin me nake yi. Don akwai mutanen da suna da ilimin amma ba su ma sanya za su yi amfani da shi ba. Ka zo ka zauna kana kafe ni wai kana magana wai ai na ki zaman aure shi yasa na fito nake gaya mutane su fito su nemi yanci. Me ya alakar neman yancin ka da aure na? Kai zaka aure ni? Ko kai kake ciyar da ni? Kai kake shayar da ni? Eh, kai mace nawa ka saka? Ba ka taɓa yin auren ka saka ba? To me alaƙar saki da wani waye wani maganganu na rashin hankali? Wai kuma haka kana kiran kanka malami, ka taɓa ganin Daurawa ya zauna ya kafa mace yana wannan surutan da ita? Saboda yana da mutunci. Ka kiyaye ni wallahi, dan ni bana maka kallon malami. Ka yi ta kanka, ka shafa ma kanka ruwa.
Ka yi abin da ke gabanka. In za ka yi magana, kawai ka yi magana can ɓangaren ka, ka nemi wa masu matattar zuciya wanda zuciyarsu ta mutu, ka zauna ka yi da su. Ni zuciyata bata mutu ba wallahi. Dan ni ina da ‘yanci. Idan kai baka da ‘yanci, ka sayar da ‘yancinka, to ni ina da ‘yanci. Yawwa. Waɗanda suke son su samu followers su je cikin account ɗina inda nake na yi following mutane, kai following mutane 10 ko 30, za su maka follow back. In ka zo comment section nan ma kai following mutane 30, su ma za su maka follow back, kuma sai ka aje comment ɗinka. Alhamdulillah, kuɗin da nake samu akan TikTok na dalilin business ɗin da nake, har kana cewa ina tallan followers, kaga ba tallan kaina nake ba kenan. Ko? To kai ta kanka, ka kiyaye harshenka wallahi. Idan baka mutunta kanka ba, wallahi zaka sha mamaki na. Yawa.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. To bayan wasu fayafayen bidiyoyin da kuka gani, akwai kuma wasu tari tili-tili a ajiye wanda muka adana domin kawo muku ku gane wa idon ku yadda rikicin yake wakana. Lalle jama'a sun fusata kan halin da ake ciki na matsi a Najeriya, inda jama'a da dama suka nuna alhini da kuma rashin jin daɗinsu kan wannan bala'i da yake shirin afkuwa na wannan masifan yunwa da kuma tsadar abinci. Wannan zanga-zanga dai za a gudanar da shi ne a bisa tsari da kuma doka, saboda tsarin dokar ƙasa wato constitution ta ba wa kowa dama in aka maka abin da bai dace ba ka fito ka yi magana. Baya ga rikicin da ake ciki kuwa, 'yan TikTok ɗin sun ƙara da cewa wannan wahala da ake sha na tsadar rayuwa, abinci ya yi tsada, komai ya yi tsada, wannan dalili ne ya sa suke buƙatan agaji da kuma gwamnati ta duba wannan lamari cikin gaggawa. To ma sauraro, ga nan sauran fayafayen bidiyoyin dai sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Duk wani limamin Juma'a ya sani, banda huɗuba mai mis, tantagaryen huɗuba zaka mana, huɗuban da Allah ya ba manzansa ya zo mana da ita, irin ta zaka mana. Kar ka ɗauko maganar ɗan siyasa akan wannan mambarin, domin san masallaci ɗakin Allah ne. Wa innal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, daga Allah sai manzansa ake ambata a masallaci. Kar ka ɗauko maganar wani ɗan siyasa. Idan ka ɗauko maganar wani ɗan siyasa a halin da muke ciki yanzu, wallahi sai mun sauke ka. Ba wannan lokacin ba ne yanzu. Sun iya zuwa su same ku, su roƙe ku, ku danne mu da ayoyi da hadisai, ku samu zaɓe su. Yayin da matsala ta cin mana, sai dai ku samu na ido. To wannan magana ta ƙare. Saboda haka wannan zanga-zanga za mu yi na lumana, ba ƙona dukiya, ba duka, ba zagi. Dole ne 'yancin matashi ya samu 'yancinsa a Najeriya. Muna kira ga matasa, kar ka zagi wani, kar ka ƙona dukiyan wani, kar ka yi wani kallon banza. Haƙƙin mu muka je nema shine matsalar mu. Amma duk wani limamin da zai zo ya kalle mu a masallaci, ya zo bai ce mana Allah bai ce mana annabi ba, ya ɗauko maganar ɗan siyasa, ya sani akan wannan mambarin wallahi mun sauke shi. Don masallaci mun san ɗakin Allah ne, Allah da manzansa kawai ake ambata a masallaci.
Yes, zanga-zanga ba mafita bace ba. Ku da kuke magana dole sai an yi zanga-zanga ita ce mafita. Bari maka simple question guda biyu zuwa uku. Mutane nawa ka sani, yara nawa ka sani a unguwarku ba sa zuwa makaranta? Yara gidaje nawa ka sani a unguwarku ba sa iya cin abinci sau biyu a rana? So ɗayan ma da ƙyar suke samu. So nawa ka taɓa taimakawa? Mutane nawa ka taimakawa? Wace gudunmuwa ka bayar unguwarku? Maƙotanka nawa ne suke cikin wani hali baka taimake su ba? Kawai ka je ka ɗauko ka ce komai gwamnati ce za ta yi. Ka fara taimakar wanda kake da tare da shi mana. Baka taimake shi kuma ka ce mai fito zanga-zanga. Ta ya? Kar ku manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa da wanda zai iya ƙara cin gado ba kowa ba ne, maƙoci ne. To ba ku taimaki maƙotan ku, ku taimaki al'ummar unguwarku, ku taimaki yaran unguwarku da ba sa zuwa makaranta ba, sai ku zo kuna magana zanga-zanga. Ba dole mu dinga samun yara ɓata gari ba? Ba dole gari ya ƙi zama lafiya ba?
Malam, saƙonka ya iso gare ni. Amma ni abin da nake so in tambaye ka shine, shin me ya haɗa rashin aure na da maganar zanga-zanga? Idan maganar aure kake, kai ma ka taɓa yin auren nan kuma ka saki mace. Sannan tunda har ka iya tsayawa kana maidawa mace raddi, kaga kenan tunaninka ya koma irin na macen da ka ce. Kana ikirarin cewa kai malamin addini ne. Don Allah don Annabi, ban ga ka fito ka yi magana akan doka da aka saki ba wadda ta ba da dama namiji ya auri namiji, mace ta auri namiji.
Ka ce kai malami ne kuma kana yaƙi da abin da bai kamata ba. Me yasa ban ganka ka fito ka yi magana akan wannan abin da gwamnati ta sa ma hannu ba? Ɗaya kenan. Ban ganka ka fito kana magana cewa eh, ƙwarai da gaske talakawa kuna cikin halin kunci, ku yi haƙuri, za kuma mu ci gaba da roƙon Allah, Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, sannan ita ma gwamnatin za mu gaya mata halin da ake ciki don ta taimaka. Ban ga ka yi wannan yunƙurin ba. A'a, kawai yunƙurinka shine tunda na fito muke magana cewa mutane su fito su san 'yancin kansu, su san halin da suke ciki, domin wannan rayuwar ba ta da garanti. Duk wani abu da ka san kana siyan shi a da kana ganin shi kamar banza ne, yanzu ya fi ƙarfinka. Sai kake cewa ai ban zauna gidan aure na ba, ban kula da iyalina ba. Kana yin magana kamar personally kana da matsala da ni. Ni maƙiyarka ce? Tambaya nake yi. Akwai wani personal ƙiyayya da ke tsakanina da kai? Kamar yadda kake kallo na akan screen, haka nake kallon ka a screen. Da Allah, respect yourself. Don Allah ka mutunta kanka. Ka yi haƙuri, ka tsara kanka, ka mutunta kanka. Don Allah, don Annabi. Don Allah ka tausaya wa kanka, ka mutunta kanka. Domin gaskiya barin gaya maka wani abu. Mutane ba sa ganin mutuncin ire-iren ku da suke fitowa suke yaƙi da talakawa. Nawa aka baka, malam? An saye ka ne? To tun da sun saye ka, ka je can, ka je ka nemi waɗanda zuciyarsu ta mutu sai su saurare ka. Mu dai mun riga mun yi gaba. Ba yanda za a yanzu kai ka fito ka gaya wa talaka cewa wai kar ya fito, kana tsammanin cewa talaka zai saurare ka. A lokacin da talaka yake cikin halin kunci, halin bala'i, me ka taimaka mashi da shi? Mu fa a wannan zanga-zangan ba ruwanmu da kai musulmi ne ko kai krista ne ko ma wane ne kai, kawai ka fito ka zo ka nema ma kanka yanci. Masu son su samu followers su je cikin mutanen da ni nake bi, su je su following mutum 30, za su yi maka follow back. Ka dawo cikin comment section ka yi following mutane 30, sannan kuma ka yi aje rubutunka, ka dinga bin jama'a kana aje comment ɗinka a cikin bidiyon nan, za a ci gaba da following ɗinka. Ka ce wai ina tallar followers, alhamdulillah, ka ma san abin da nake yi. Ka san abin da nake yi kenan. Kaga ba za ka sani a wannan sahun da kake tunanin za ka kai ni ba.
Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi, 'yan ƙaryar kishin ƙasa. Kuna maganar zanga-zanga. Shi talakan da kuke gaya ya fito ya zanga-zangar, mahaukaci ne shi? Talakan da sai ya fita yake iya samo abin da zai kawo gida a ci. Kuna magana ya fita zanga-zanga. Ta ina zanga-zanga ta zama fita? Ku je duk ƙasashen da suke zanga-zanga, wace ƙasa ce take zaune lafiya yanzu? Rabin zaman lafiya take ciki. Kuna zuwa kuna gaya mana zanga-zanga, zanga-zanga. 'Yan iska, kun tara mutanen banza kuna gaya masu wai zanga-zanga, zanga-zanga, zanga-zanga. Ku gaya mana ta inda zanga-zanga za ta zama mafita a cikin ƙasar nan. Muna fa da mafita, mafitar mu ɗaya ce, mu je mu gaya wa Allah. Duk wani wanda yake kan mulki yanzu waye ya bashi? Allah ne ya bashi. Mu gaya wa Allah da ya bashi mana. Amma kun zo kun dage wai zanga-zanga, zanga-zanga. In ka duba ma waɗanda suke magana zanga-zangar mu a arewacin Najeriya ba su san meye.